Inda a ce duk abin da yake duniya arzikin mutum ɗaya ne, duk abin da ke duniya mallakar mutum ɗaya ne. Allah ya ce idan ya ga mummunar azabar lahira zai iya ɗaukan wannan abun ya bayar don ya fanshi kansa. Allah ya ce wa mithlahu ma'ahu, kai a daɗo kwatankwacin duniyan a haɗa da wadda yake da shi. Allah ce zai ba da su gaba ɗaya domin ya fanshi kansa ranar alkiyama. Ba abin da mutum zai mallaka a ce ya bayar ya kuɓutar da kansa daga azabar Allah ya ce abin ya yi tsada ba zai bayar ba, babu wannan abu. Ka tsaya ka yi aiki, ka ƙaurace ma duk abin da ka san zai zama sanadiyar haɗuwarka da azabar Allah. Laifuffukanka ka tuba, kuma ka gaggauta tuba, ka gaggauta komawa zuwa ga Allah. Ka nemi gafarar Allah akan abin da kai ba daidai ba. Azabar Allah ba wadda zai iya jure mata ya ce shi ya yarda aje a hakan, ba zai yiwu ba. Allah ya ce walau anna lillazina zalamu, inda a ce na ga waɗanda suka yi zalunci, ma fil ardi jami'an, abin da ke bayan ƙasa baki ɗaya, wa mithlahu ma'ahu, da kwatankwacinsa tare da shi, lafta bihi, Allah ce da sun yi fansa da shi, min su'il azabi yawmal qiyama, na mummunar azaba na ranar alkiyama. Allah ce za su yi fansa da shi. Kamar wani ne ya ce Allah to me ya faru? Allah ya ce wa badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun, ya bayyana musu daga Allah a wannan ranan abin da ba su taba tsammanin haka yake ba. Wa badalahum min Allah, ya bayyana musu daga wajen Allah ma lam yakunu yahtasibun, abin da ba su kasance suna tsammanin haka ba. Duk labarin wuta da kake ji ana wuta wuta, wallahi kana jin kamar irin kanun labarun nan ne. Ran da mutum ya ga wuta a ranar zai san wuta. Kamar aljanna ce, duk abin da ka ji an faɗa a aljanna wallahi sai ka je kawai. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, ba wata rai da ta san abin da Allah ya ɓoye ma 'yan aljanna ya tanadar musu a gidan aljanna na sanyin ido ba sakamakon abin da suka aikata. Allah ce a kwatance, Allah ce ba wadda ya isa ya kwatanto. Annabi ya faɗa a hadisi ya ce Allah ya tattala ya tanada a cikin gidan aljanna abin da ido bai taɓa gani ba, abin da kunne bai taɓa jin labarinsa ba, abin da a tunani bai taɓa faɗowa a zuciyar ɗan adam ba. Duk da kake ji a ƙur'ani ana wa akwabun mawdu'a, ga cups a ajiye wadda za a yi shaye-shaye a gidan aljanna. An ce kofi ne kawai don ka gane abu ne da ake zuba ruwa a ciki, amma ba kofi ne irin kofin da tunaninka zai kai ba. Annabi ya ce akwai wata 'yar bulala haka, wata 'yar kamar dorina haka da ake ɗan makalewa a jikin bangon gidan aljanna, wadda ɗan aljanna zai ɗauka kawai yana irin ɗan wasa da itan nan ne. Annabi ya ce wannan bulalan inda za a kasa duniya da abun da ke cikin duniya ba zai sayi wannan bulalan ba. Ba fa gado ba. In ka ji ana maganan cewa matan aljanna, matan aljanna, kana ji ne kawai. Alhaji Aliyu, eh, hurun in. Eh. In ka ji an ce gado, in ka ji an ce to haka ɓangaren azaba, Allah ya tsare mu. Allah ya ce badalakum min Allah ma lam yakunu yahtasibun wa badalakum sayyi'atu ma kasabu, zai bayyana gare su sakamakon munanan ayyukan da suka aikata, wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, zai sauka a kansu abin da suka kasance suna isgili da shi. To haka azaba take. Duk yadda ɗan wuta Yake kawo ta a ransa, sai ya ga wutan, sai ya ga abun ya wuce yadda yake zato. Allah ya tsare mu daga wuta. Sai Allah ya ce,
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Allah ya ce fa'iza masal insana durrun, idan cututtuka suka shafi ɗan adam, matsaloli, damuwa suka addabi ɗan adam da ana, Allah ya ce sai ya ta roƙonmu. Kun ga irin waccar aya da muka karanta a baya. Thumma idza kawwalnahu ni'matan minna, idan muka canza mishi wannan cuta ko matsala, Allah ya ce da wata ni'ima daga wajenmu, kala sai ya ce innama utituhu ala ilmin, an ban wannan ni'iman ne saboda ilimina. Kasan shi wanda bai san Allah ba gani yake duk abin da ya samu a rayuwa baiwarsa da basirarsa ne. Bai san ba haka ba ne ba. Ni'ima ce ta Allah. Iliminka, basirarka da duk baiwar da kake da ita sababi ne. Ba wannan ilimin ke ba da abun ba, sababi ne. Zai iya yiwuwa kana da ilimin kuma ya zan baka samu ba. Ba ka ganin za ka je jami'a ka samu farfesu ko wani babban doktor da yake karantar da harkokin da suka shafi tattalin arziki, ma ka samu yana wata 7 bai da albashi. Haka ne. Duk wani abu da ya shafi shige da fice ƙwararre ne a wannan harkar. Duk wani abu da in za a yi jawabi a game da abin da ya shafi tattalin arziki sai an yi shawara da shi, sai an ce ya zo ya yi fashin baki, ya yi fashin bakin, motarsa kuma ta ɓaci bai da kuɗin gyara. Haka ne. Don kana da ilimi a harkar tattalin arziki shikenan sai ka yi arziki? Sai ka samu wani kuma ko firamare bai taɓa zuwa ba, yana da tireloli 100. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To shi ilimin sababi ne, kakan iya mallakarsa sai ya zam kuma abin da ake samun baka samu. Wannan kuma Allah haka yake. To kar ka ɗauka in ka samu ilimin wani abu shine dalili akan ka mallaki abun. Ko da ta hanyar ilimin ka samu, to samun abun ka mai da shi wajen Allah, kar ka mai da shi gun wannan ilimin. Jama'a mun fahimta?